Insha Allah. Ina so na tafi gida, na samu sauƙi. Ta faɗa a hankali. Murmushi Yusuf ya yi, "Dan dai baki ganin kanki a madubi shi yasa. Yanzu sha, ina zuwa," ya faɗa sannan ya bar ɗakin. Husna ɗan kurɓar tea ɗin ta yi sau biyu ta ijiye ta kwanta tana tunanin ta yaya ta rasa komai a lokaci ɗaya. Yusuf ne ya ƙara shigowa da injection. Bai jira mai za ta ce ba ya kama wrist ɗin ta yi mata alluran, ko minti 10 bata ƙara ba ta yi bacci. A ranar ƙarfe 5 Inna ta zo hospital tare da Rabe da ke rungume da kwalin lemu. 'Yan wajen sai mamakin me ya kawo mahaukaci hospital suke. Ko kallon su Inna bata yi ba ta riƙo hannun shi har gaban wani da ke tsaye. "Don Allah ina aka kwantar da mutane?" Ta tambaya. Wani ofis mutumin ya nuna mata ya ce, "Ki je can don ni ma dubiya na zo." Nan Inna ta kama hanyar inda aka nuna mata, har lokacin tana riƙe da Rabe, har ofis ɗin Muhammad. Muhammad na ɗaga kai ya gansu ya saurin miƙewa. "Lafiya?" Ya tambaye su saboda yadda ya ga Rabe dilin dilin. "Don Allah ɗakin da aka kwantar da wata Husna nake nema," in ji Inna. Rabe kam sai ƙara rungumar kwalin lemun shi yake yi yana cewa, "Son ta nake." Kallon su Muhammad ya tsaya yi sannan ya shige musu gaba yana cewa, "Ku biyo ni." Ba musu su Inna suka bi shi har ɗakin da Husna ke kwance. A lokacin ya yi daidai da lokacin da Yusuf ya ƙara shiga ɗakin don ganin Husna. Rabe na shiga ɗakin ya hangi fuskar Husna, nan take ya saki kwalin tare da nufa wurin da take kwance. Yusuf ja yi da baya don ba ƙaramin tsoro ya bashi ba. Ai kam nan take Rabe ya haye kan gadon da Husna ke kwance yana cewa, "Wayyo Allah na, na daɗe ina son ki, yau ga ni ga ki," ya faɗa yana rungume ta. Wani irin surprise look ne kwance kan fuskar Yusuf da Muhammad. Da sauri Yusuf ya kai inda Rabe ke rungume da Husna ya taɓa shoulder Rabe da ya mance inda yake saboda daɗi. Yana ɗaga kai Yusuf ya ɗauke shi da mari. "Kai, kana hauka ne?" Yusuf ya faɗa cikin gurnani kamar zaki. Da sauri Inna ta riƙe shi tana cewa, "Kai, kar ka ƙara taɓa min ɗa. Ka saurara in faɗa maka abin da ke faruwa." Rabe kam runguma Husna yayi gam kamar za a ƙwace mashi ita, dan ko kallon Yusuf da ya mare shi bai yi ba. Na Inna ta faɗa musu exactly abin da ya faru. Baki dukkansu suka buɗe suna sauraron Inna. Tana kai aya Yusuf ya kalli Rabe da ke ta mamular Husna da ke barci. Ya fita daga ɗakin, shi ma Muhammad bin shi ko bakin magana bai da shi. Yusuf kiran lambar Ayan yayi. A wannan lokacin Ayan na zaune yana feeding Ihsan da abincin da Umma ta aiko musu da shi. Ringing wayar shi yasa ya ijiye spoon ya ɗauki wayar. Yana ganin Yusuf ya saki tsuki ya ijiye wayar ya ɗauki spoon. "Wai waye?" ta tambaye shi cikin sanyin murya. "Yusuf ne," ya amsa mata a taƙaice yana ɗebo abinci. "Pick mana," ta faɗa tana shafa face ɗin shi. Limshe idanuwa ya tare da sakar mata naughty smile sannan ya ce, "Up for you," ya faɗa yana ɗaga wayar. "Wai meye?" ya faɗa yana hararar wayar. "Guy, ka zo ka ga wonders," Yusuf ya faɗa daga can ɓangaren. "Ban gane ba," in ji Ayan. "Guy, wani mahaukaci ne ya shigo hospital ya haye kan Husna. Wallahi har marin shi ne, sai uwar saurayin take faɗa mana abin da ya faru." Wani irin dariyar rainin hankali Ayan ya fara yi yana cewa, "I'm coming, zan zo in sha kallo," ya faɗa yana dariya. Cikin sanyin murya Yusuf ya ce, "Wallahi gayan sai cewa yake son ta nake. In short, yanzu yana nan kwance kanta." Dariya Ayan ya ƙara yana cewa, "Bari in gama ba ma baby abinci na zan zo," ya faɗa yana katse wayar. Nan ya faɗa Ihsan abin da ke faruwa. Ihsan kama bakin shi tai ta fara kissing dan daɗi da farin ciki, shi ma kissing ɗin ta yi. Har wasa ya kusa canzawa sannan ta ce, "Baby, mu ci abinci," ta faɗa cikin shagwaɓa sannan suka dawo cin abinci. Sai da suka gama ya yi wanka ya haɗa mata ruwa, sannan ya ɗauki laptop ɗin shi ya shiga part ɗinta. Gaban mirror ya tarda ta tana shafa mai ɗaure da towel, nan ma sai da yayi yanda yake so da each and every part of her. Sannan ya fita yana cewa, "Baby, ko za ki je ganin show?" Bata fuska ta sannan ta ce, "Ko a lahira bana fatan Allah ya ƙara haɗa ni da ita," ta faɗa tana gyara ɗaurin towel ɗinta. Fita ya tafi hospital a ƙasa kasancewar har lokacin motar shi na inda ya bar ta tun rana. Yana shiga hospital ya je office ɗin Yusuf ya tar da shi zaune ya yi tagumi. Sallamar shi ya maido Yusuf hayyacin shi. Zama yana kallon Yusuf. "Guy, tsakaninka da Allah meye dalilin da yasa ka yi wa Husna wannan dukan? Dan yanzu na tsorata da ita," Yusuf ya faɗa looking disturbed. Ayan bai ce komai ba, ya ɗauki wayar shi ya kira Muhammad ya faɗa mashi ya same shi office ɗin Yusuf. Few minutes later ya shigo, nan Ayan ya buɗe masa laptop ya kunna masa bidiyo ɗin Husna. Dukkan su baki suka buɗe don mamaki. Da sauri Yusuf ya tashi ya fara wanke hannun shi da sanitizer. Dariya kawai Ayan yake, "Amma guy, ka yi ƙoƙari da baka kashe shegiya ba."
To ina tabbatar maka, if I were in your shoes da na yi gaba da ita, in ji Yusuf. Muhammad kam shiru ya rasa abin cewa. A hankali Yusuf ya ƙara cewa, "Wallahi I like her. Tun ranar bikinku nake tunaninta. Allah ya taimake ni," ya faɗa a hankali. Dariya Ayan yayi yana clapping hannuwan shi. "Ai bai yi late ba. Manage her," Ayan ya faɗa cikin zolaya. Hararar shi Yusuf yayi yana cewa, "Kai ka yi managing ɗinta mana, after all son ka ne ya sa ta yi hakan." "Kai, amma guy, wannan yarinya na iya kashe mutum," Yusuf ya faɗa, har lokacin bai bar jimamin abin da Ayan ya nuna masa ba. Ayan miƙewa ya bayan ya tambayi Muhammad inda take kwance. Ɗakin ya shiga ya ga Rabe zaune bakin gadon, hannun shi cikin na Husna da ke barci har lokacin. Fuskar shi ɗaure ya zo bakin gadon ya wanka wa sleeping Husna mari. Da sauri ta farka, shi kuma Rabe ya taho kamar zaki yi kan Ayan. Yatsa Ayan ya nuna mashi yana cewa, "Wallahi ba asiri ba, ko uwarka ka sha ka kuskura ka taɓa ni da wannan filthy hands ɗin sai na murɗa maka wuya," ya faɗa Rabe in a scary tone. Sannan ya juya ya kalli Husna da ta fara kuka, idanuwan ta ɗauke da bacci. "Ke kuma na baki minti 1 ki bar min asibiti. In har kika bari na sake tar da ke nan wurin, wallahi blame yourself," ya faɗa ya juya da sauri. Rabe ya ƙara riƙe ta da sauri, Husna ta ja da baya. "Ki yi haƙuri my love, wallahi son ki nake. Ki zo mu tafi," ya faɗa yana riƙe ta gam, not minding yadda take ƙoƙarin ja baya. Ayan tsayawa ya bakin ƙofar yana kallon yadda Husna take kallon Rabe da wani banzan kallo. "Kai, me haka?" Husna ta faɗa cikin tashin hankali. Tana kallon Inna da ke tsaye tana kallon su. Baki Inna ta buɗe za ta yi magana, Ayan ya saurin cewa, "Wannan shi ya sha maganin da kika sa min. Happy married life," ya faɗa yana dariya. Sannan ya fita daga ɗakin. Hannu Husna ta ɗora ga kai tana kuka. "Na shiga uku, na lalace, na shiga uku. Menene yake faruwa da ni ne? Wayyo Allah na," ta faɗa cikin matsanancin kuka. "Allah ya isa, yanda kika maida min ɗa, kuma sai kin aure shi." Husna dai toshe hancinta ta yi saboda yadda take jin warin jikin Rabe da ke riƙe da ita gam. Haka ta saka takalminta suka kama hanyar gidansu. Duk yadda ta so escaping Rabe a banza, don riƙe ta yi, ga ciwon jiki da na kai. Ga Rabe ga Inna, haka suka zo gidansu. A falo ta tar da Mami da babanta zaune. Mami sai kuka take kamar ranta zai fita. Tana kuka ƙanwar tana taya ta. Tana ganin Husna bata damu da yadda ta canza kamanni ba, kamar criminal ba. Sai da ta ƙara haye ta ta zane ta sosai sannan ta ƙyale ta. Rabe kam sauran kaɗan da ya haye Mami wai ana bugar mashi love. Nan su babanta suka nemi sanin ko waye Rabe, Inna da ke bin su bumper to bumper ta faɗa musu komai. Nan babanta ya ce, "Kai, ka tafi da ita, na baka ita." Husna ƙara ɗora hannu ta bisa kai tana ihu. Mami dai kuka kawai take don ita kaɗai ta san irin tanadin da ta yi wa yaranta. Especially Husna, amma she blow everything because of jealousy. Ɗakinta ta shiga tana kuka. Rabe bin bayan ta yi, babanta ya umarce ta da ya zauna wajen. The following day tun asuba kafin kowa ya tashi ta haɗa bag ɗinta ta fita, ta tsallake Rabe da ke bacci ƙofar gidansu ta fita. Direct bus stop ta nufa ta hau motar Maiduguri.
Sai gidan grandma ɗinta. Bayan shekara 5, Ihsan ce zaune falo tana ba wani fine baby abinci. Ayan na ɗauke da ɗaya cikin bebin carrier da ke ɗaure da ƙirjin shi. Ihsan na sanye da bum short sai wata T-shirt da gani na Ayan ne ta saka. Sai feeding yaron take yi. Shi kuma yana kuka kamar bai son cin abincin. "Precious, ki ƙyale shi. It's not by force," ya faɗa mata sannan ya kalli yaron. "Come to daddy," ya faɗa wa yaron da in tamkar Ihsan ta yi kaki ta tofar. Yaron kamar yana jira ya taso da gudu yana kallon Ihsan da ke hararar shi. Ayan ɗaukar yaron ya suka zama su biyu hannun shi. "Ni sai ki yi feeding ɗina," ya faɗa yana kallon Haurat kayan jikinta look saboda yanda yaron ke tsartar mata abinci. Hararan shi ta yi, "Lalle ma, ba ka ganin yanda nake? Wanka zan yi ni dai, ka ijiye su ka ci da kanka," ta faɗa tana turo baki. "Precious, don't worry about how you look. Na san ki ciki da waje, I love you." "Ba wani, kawai kana son yi min wayo in feeding ɗinka." "To ban yi," ta faɗa tana ƙoƙarin barin falon. Dariya Ayan yayi yana cewa, "My baby, da gaske nake. Kullum kina yi min kwalliya, don yau baki yi ba ai ba wani abu bane. Please baby, feed." Shiru yayi da ya ji an yi sallama ba tare da ya ɗau murya ba. Ya amsa sallamar. Ihsan kam jin muryar wacce ba za ta taɓa mantawa ba ya sa ta tsaya tana kallon ƙofar don tabbatar da abin da take ji. A hankali Husna ta buɗe curtains ɗin ta shigo. Da sauri Ayan ya miƙe har sauran kaɗan yaron shi ya faɗi ƙasa.
Me ya kawo ki nan gurin? Ya faɗa cikin tsawa, wanda ya sa yaron da ke kan ƙirjin shi ya farka yana kuka. Ihsan da ta buɗe baki tana kallon Husna da ta canza saboda yadda ta rame ta yi baƙi, ta yi saurin amsar ɗanta wurin Ayan. A hankali Husna ta yi ƙasa, ta yi kneeling kanta ƙasa tana hawaye, ta fara cewa, "Na zo in nemi gafarar ki, don Allah, ban san me yasa ne miki wannan ba, amma ki yafe min ko na samu sukuni. Daga Maiduguri nake, ko gidanmu ban je ba. Please ki yi haƙuri ki yafe min ko na samu zaman lafiya da mijin da zan aura nan da wata ɗaya." Ta faɗa cikin matsanancin kuka. Ihsan dai tsayawa ta yi ta rasa bakin magana. "Ke," Ayan ya fara magana, amma yadda Ihsan ta ɗan riƙe mashi shoulder ya sa ya shiru. "Na yafe miki, Allah ya baki zaman lafiya da mijinki." Ta faɗa muryar tana rawa. Da sauri Husna ta kalle ta, "Da gaske kike?" Ta tambaye ta cikin kuka. "Yes, na daɗe da yafe miki. Muna yi wa Allah laifin da ya fi ƙarfin wannan ya yafe mana. So na yafe miki, Allah ya yafe mu baki ɗaya." Ihsan ta faɗa tana hawaye. "Na gode, Allah ya biya ki," ta faɗa tana miƙewa a hankali. "Ki ci abinci mana," Ihsan ta faɗa mata. A hankali ta girgiza mata kai tana cewa, "Na gode. Bari in je wurin Mami," ta faɗa cikin sanyin murya. Sannan ta bar falon. Da sauri Ayan ya bi bayanta, ya kalli mai gadin yana cewa, "Kar ka ƙara barin wannan ta shigo man gida." Ya faɗa tar da Ihsan zaune tana kuka. Da sauri ya zauna gefenta. "Baby, why are you crying?" Ya tambaye ta yana ɗaga kanta. "Baby, kalla inda Husna ta koma. Kamar ba ita ba," ta faɗa tana kuka. "Ai baby, baƙin halinta yana lalata mutum. Ko kana ci kana sha, muddin baka da free mind, sai wanda ke cin tuwo da miyar kuka ya fi ka kumari," in ji Ayan. Husna dai gida ta koma ta ƙara ba wa Mami haƙuri, Mami ta rungume ta, don tunda aka yi abin Husna bata dawo gida ba sai yau. Kuma ko ta je Maiduguri ba ta kallon ta. A ranar kam sai da ta je wajen Mom ta ba su haƙuri sannan ta koma Maiduguri. Bayan sati ɗaya Rabe kam ya koma normal life ɗin shi, saboda time never lasts forever. Ranar auren Husna kam sai ga saƙo daga Ihsan wanda ya sa ta yi kuka. Presently tana zaune a Okene da mijinta. Kasancewar Ibra ta aura kuma she can't be happier. Duk sanda ta zo Kano sai ta je gidan Ihsan. Yanzu suna waya sosai kamar babu abin da ya taɓa shiga tsakaninsu. To, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan littafin na Ƙawarta Ce Sanadi. Kuskuren da ke ciki Allahu ya yafe mana, darasin da ke ciki Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Mun gode masu sauraron mu, mun gode.